Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala daukakin jama'ar da suke sauraron zauren mu na tattaunawa. A yau ne nake tare da babban bakon da wannan gida da yana neman sa, sai yau Allah ya haɗa mu da shi. A yau muna 10 ga watan 8, shekara ta 2026, a inda zan so na juya abin magana ta da kuma kyamara ta domin na haska muku wannan bakon ya gabatar muku da kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A babban bako na, ina maka maraba.
Ya aki dan uwa dan gwagwarmaya.
To, masha Allah.
Yawwa.
Ina so ka faɗa wa jama'a yau da wa nake tare kuma da wa zan yi fira.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da masu jin mu da masu kallon mu. A yan uwana yan gwagwarmaya, yan kishin ƙasa, matasa da dattawan arziki, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Soja Mai Hoto Ɗanbatta, matashi ɗan gwagwarmaya a arewacin ƙasar nan tamu Najeriya. Yau na kawo ziyara wannan kafa ko gida na talabijin mai albarka, wanda mun zo mu sa albarka a cikinsa, mai kira ga al'umma a zo a haɗa hannu a ciyar da Ɗanbatta gaba. Wannan shine makasudin halatta ta wannan guri mai albarka.
To, alhamdulillah, muna maka maraba kuma muna ma godiya da wannan fata na alkhairi da kai wannan gidan talabijin namu. A mai girma Soja Mai Hoto, wanda dai bai san Soja Mai Hoto ba, wannan shine Soja Mai Hoto, inda zan samu damar tattaunawa da shi kenan. A Soja Mai Hoto, ina so kai min shimfiɗa da Allah ta minti 2 kafin mu shiga cikin maudu'i ko kuma cikin tattaunawa da zamu da kai a gidan wannan talabijin tamu.
To, na farko dai, idan aka kira Soja Mai Hoto Ɗanbatta, dukkan wanda ya sani a fili ko ga wanda yake jina ko ga wanda yake gani na, an san magana ce ta gwagwarmaya, kuma a kan harkar siyasa a nan ne fice. Kuma dole zan taɓa ta harkar siyasa, duk da a yanzu ba na cikin jam'iyyar APC, amma ɗan gwagwarmaya ne. Abubuwa da yawa suna faruwa, kuma za mu ba da shawara. Ko da bana cikin jam'iyyar APC, akwai iyayen gida a cikin jam'iyyar, akwai abokai, akwai ƙanne a cikinta. Amma na farko ina jajantawa wato shugabanni, tun daga kan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma mai girma ɗan majalisar tarayya, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, da mai girma ɗan majalisar jiha, Honorable Murtala Musa Kore, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Ambassador Alhaji Mila Abubakar. Na farko, jam'iyya a ƙaramar hukumar Ɗanbatta wato tana cikin mashashara, tana cikin try again later, saboda zazzagar da take samu da kuma matasa yunƙuri da suka yi na kokawa da rashin kulawa da suke ganin an yi. To, shawarar da nake so mu ba shugabanni, duk da bana cikin wannan jam'iyya, ya kamata a duba 'yan gwagwarmaya. Kuma haka siyasa take, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
To, a Soja Mai Hoto, ka ɗan taɓa wani waje a cikin wannan maganar da muke. Na ji ka ce kana faɗa masu sauraro baka cikin jam'iyyar. A to, korarka aka daga cikin jam'iyyar ko kuma kai ne kai da zanen da kanka? Shine dai banda tabbacin abin nan, amma ka ce baka cikin jam'iyyar, amma kuma ka ce har yanzu kai dan gwagwarmaya.
To, na fita daga cikin jam'iyya. Bayan na fita daga cikin jam'iyya, Ba korata aka yi ba, bisa ratsin kaina na fita.
Ba korarka aka yi ba?
Duk wanda yake da hankali da tunani, in dai bai fara karɓar magani a Dawanau ba, to zai je ya duba lokacin da Soja Mai Hoto ya rubuta ya fita, sannan kuma zai je ya duba lokacin da aka turo aka ce an kori Soja Mai Hoto. Sannan kuma ni na tabbatar da cewa ko da bana cikin jam'iyyar APC, amma jam'iyya ce ta masu hankali da tunani. Ba a yin kora da baki, ba a yin kora da baki. Har zuwa yanzu ba wata takarda da Soja Mai Hoto ya samu A hukumance ko a jam'iyyance cewa an kore ni. Kuma sannan abu na biyu, idan ka duba su kansu wanda aka turo su kora, a yanda ka san an hura musu wuta, kowa jibi yake, kuma kowanne a junansu ya kasa faɗin ma abin da aka turo shi. Wannan ya ce an kore ni, wannan ya ce an dakatar da ni. To a cikin su waye mai gaskiya? Sakataren ko ciyaman, waye za a ɗauki maganarsa?
To daman soja mai hoto, ana koran mutum ba tare da wani laifi ba ne ba?
Eh, to ai kaga kowane irin tsarin jam'iyya da irin tsarinsu, kuma shugabanci daban-daban. Ta iya irin wannan salon tsarin shugabancin, to su da salon nasu. Amma tunda shugabanci, kamar yadda na faɗi, na ce inda ina cikin jam'iyyar APC aka kore ni, to zan bi umarnin, saboda na san me shugabanci kuma ina girmama shugabanci. Kuma sannan ni ba zan yi tallar abu ba kuma daga bayan zo in ce ba shi da kyau. Wannan shugabancin na jam'iyya na karamar hukumar Ɗanbatta, wato idan kana neman murhu, yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa wannan shugabanci. Wato ina ciki wanda ya kafa, kuma na tabbatar da cewar wannan shugabancin shine halattacce. Tun ma fa yana tangal tangal ma aka ce wannan shugabancin kwata kwata ma ba zai taɓa yiwa ba. Eh, na ce duk Kano wannan shugabancin ya kafu. Kuma yanzu gashi nan ana ɗauko magana ta ana dawo da ita cewar yes, abin da na faɗi gaskiya ne, shugabancin ɗan malantan ya tabbata.
To akwai wani laifi ne da kai na biyan bayan da aka kira ka aka zaunar da kai da ka janye maganan ne, ko kuma ka ba da haƙuri, ko kuma kawai haka nan kai ma kawai ka ji an ce za a koyi soja mai?
Wato a siyasa hawa uku ne. Akwai yanzu duk waɗanda suka yi maganganu a kaina bayan wannan abu, abu uku nake duba.
Kamar
A siyasa akwai wanda shi magana kuke ta siyasa tsakanin kai da shi, akwai wanda kuma kiyayya ce a tsakanin.
Da kai da shi.
Eh, akwai wanda kuma kana son sa baya son ka. To akwai wanda idan siyasa ne, duk zagin da kawai soja mai hoto ba zan damu ba, saboda zagin da kawai ba na cin mutunci ba ne ko cin zarafi. Ka zage ni ne saboda kare muradin da kake yi don mai gidanka ya gani.
Da ƙudurinka kenan.
Da ƙudurinka.
Haka ne.
Na farko, yanzu mai girma ciyaman ya fara rabon babura. Ai yana ba 'yan gwagwarmaya, ya fara ba wasu, bai ba wasu, wasu suna hanya, wasu ba su zo ba. Yau idan misali ba maki ka zagi soja mai hoto aka kai wa ciyaman, ko sunanka yana ƙarshe Ko ba kai sai a saka, saboda an ga kana aiki.
ko ba ka yi.
Ka gane?
Haka ne.
To wannan yana ɗaya daga ciki. To abinda na faɗi, na ce a wannan tsarin an taho an haɗe a jam'iyya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Na ce ina so in tura gwamna saƙo, ko ya sani ko bai sani ba, saboda gwamnati tana da faɗi.
Sun girmama da tattausan kalamai.
Na ce mutanenmu idan za a yi a dinga saka su a cikin irin wannan tsarin a amfana, ba fa ba soja mai hoto ba, a saka mutanenmu. Gwamna fa sama da kujera, yawa, sama da kujera 55,000 ce a ƙarƙashin gwamna fa.
Da ma ka ce a baka ya ce
Kaga ya za a yi san komai?
Ba zai yi.
Yanzu list kawai za a kai masa, wannan mutum kaza ne, ya san an sa da mutanenmu ba a sa da mutanenmu bai sani ba. In approval ne kawai zai bayar.
Zai bayar.
Amma idan ya ji kiran mu zai ce to zai yi umarni kaza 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 a gyara.
Ga abin da nake so a Ka taimaka gaskiya.
Ba mu taimaki mutanenmu ba? Ai ba za mu dora masa laifi ba. Wannan ne da muka kira wasu daga ciki suke ganin cewa a ai mun bata musu. Kuma ina so ka sani, ai gashi nan maganganu na ana dawo da su.
To amma
Gwamna fa kafin mu haɗe a wannan jam'iyyar fa zai yi abin alkhairi, in ɗauko shi in nuna duniya cewa ya yi abin alkhairi. Mai girma gwamnan Kano, muna goyon bayan wannan kafin mu haɗe fa. Shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta zai yi abin alkhairi, ba mu haɗe ba fa, zan ɗauko shi in yabe shi.
To amma soja mai hoto, abin da nake so in
Duk ba a faɗi wannan ayyukan alkhairin fa da nake yi ba, ba a kalle su ba fa.
Soja mai hoto, abin da nake so in tambaye ka a wajen nan, ita wannan har wace irin magana ce ka faɗa wanda suke tunanin ta yi rashin ladabi ga shugaban su da ga gwamnan Kano?
Eh, to ai kamar yadda na gaya ma, wannan magana ita ce na faɗi. Shi yasa na gaya ma wani ai ga abin da yake kallo can, yayi wancan abin ya ce soja ya yi laifi don ya samu wancan damar.
To amma
Shi kuma wani a siyasar kawai yana ƙina ne.
Kama akwai wata kalma da ka ce a nasu nasu ne, amma kuma naku nasu ne.
Na'am. Haka ne.
To ai kalmar nake so ban gane.
To abin da na ce-
Ko rashin sanin kalmar ne yasa suka maka mummunan fahimta.
To Wannan ma ai kalmar ce idan ka buɗa ta haka ne. Ɗanbatta, kamar yadda na faɗi, ko ba komai idan an buɗe akushin ana ci da mu. Local government 12 da suka rage a wannan zone ɗin, a nuna mana inda aka zo da akushin Mutanen mu suka saka 'yan yatsu suka dangwali miya ma koya.
Nasu akushin ko naku kenan?
Eh, nasu akushin ba a dangwala.
Ba a dangwala.
Amma local government 12 nan, mu akushin mu tare da su muke ci.